Da dama suna kashe kuɗinsu a maganin basir, ba basir ke damunsu ba, jinnu yake damunsu.
Assalamu alaikum warahmatullah. Yau muna da tambayoyi guda biyu a filin amsa tambayoyi. Tambaya ta farko, Fatima daga garin da ƙasar Italy ta ce, Malam, da gaske ne aljanu sukan kawo mutuwar al'auran ɗa namiji? Sannan kuma da gaske ne aljanu sukan yi sila a tsakanin ainihin mu'amalan mata da miji? Domin akwai wata ‘yar uwata, idan tana gida tana cikin zaman lafiya da ita da mai gidanta, ma'ana tana gidan iyayenta. Amma daga zarar an dawo da ita gidan miji, kullum ana cikin damuwa. Tabbas, baiwar Allah Fatima daga ƙasar Italy, matsalan iska yana kawo rage sha'awa ga ɗa namiji ko rage sha'awa ga ‘ya mace. Ko kuma yayin da namiji ya zo kusantan iyalinsa, zai ji kwata-kwata ba shi da sha'awa a jikinsa, ko kuma gabansa ya ƙanƙance, ko kuma ya ji kwata-kwata ma baya sha'awar. Matsalar iska tana kashe gaban ɗa namiji. Yayin da ka zo za ka kusanci iyalinka, idan matsalan a jikinta yake, zai taɓa ka. Idan kuma matsalan a jikinka yake, ita ma zai taɓa ta. Da saboda haka wannan cibiya tamu, duk inda kake a duniya, ba sai mun ganka ba. Insha Allahu Rabbi mun tanada magunguna da za mu gabatar, wanda duk inda kake a duniya, insha Allahu Rabbi za mu gabatar da yadda za mu yi kowane irin iska ne za mu sallame shi. Kamar yadda muka saba gaya muku, wannan namba tamu da kuke gani a jikin screen ita za ku nema. Insha Allahu Rabbi daga duk inda kake a duniya, matsalan iska, matsalan sihiri, matsalan maita da abin da ya kama da haka, ciwon hawan jini, ciwon siga, ciwon HIV da ciwon daji, da ciwon malaria, da ciwon typhoid wanda ya chronic, da ciwon asma, in Allah ya so da alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai haɗa ku da dacewa yayin da kuka ziyarci wannan cibiya tamu. Haƙiƙanin gaskiya wannan matsala, Hajiya Fatima, yana kawo damuwa sosai. Za ga ana samun mutuwan mazaƙutan maza, sannan ana samun ɗaukewan sha'awa, sannan ana samun mutuwan jiki. A lokacin da namiji ya zo zai kusanci iyali, sai duka baki ɗaya jikin shi ya mutu. To wannan matsaloli ne wanda insha Allahu wannan cibiya tamu tana taimakawa, kuma muna samun godiya daga sassan duniya, daga garuruwan mutane. Akwai wani bawan Allah wanda ya kwatankwacin irin wannan bayanin akan wannan cutan, bari ma in sanya muku ku ji.
So da dama suna kashe kuɗinsu a maganin basir, ba basir ke damunsu ba, jinnu yake damunsu. Domin so da dama wani namijin sai ya zo dab da iyalinsa sai al'auran sai dawo kaman ba namiji ba. Idan ya fita waje wata matan banza ta burge shi, Allah ya kiyaye, sha'awarsa zai iya tashi, amma ga matarsa ta sunna babu sha'awa. Wani lokacin kuma aljanin zai iya cutar da mijin, sai yana saduwa da matan sai ya ji babu sha'awa a tare da shi, yana yi ne kawai amma baya jin komai. Wani lokacin kuma aljanin da ya sa sai namijin ya fara ya fara sai ya wayi gari ba namiji ba. Wani lokacin kuma aljanin zai bar namijin ya sadu da ita, amma in maniyinsa ya zo fita, shi da kansa a jikinsa zai ji maniyinsa yanda ya kamata ya fita ba haka yake fita ba, sai aljanin ya tsitsinka maniyin, sai maniyin ya zamto very light. Ko ya sadu da ita ma yana shiga jikinta tana tashi sai maniyin ya gangaro daga jikin matan. Duk aljanu suna wannan. Wani lokacin kuma aljanin dai dinga sanya wa matar mijinta in ya zo kusa da ita yana wari, ko mijin ya ji matarsa tana wari, ko aljanin ya canza maka kamannin matarka. Wata rana ka ganta ta yi haske, wata rana ka ganta ta yi duhu, wata rana ka ganta ta yi kyau, wata rana ka ganta ta yi muni.
Tambaya ta biyu shine an samu daga Kabiru daga ƙasar Saudiya, ya ce, Malam, wai malam da gaske ne ana yin asirin kurciya? Kuma yaya ake yin sa? Tabbas ana yin asirin kurciya. Akwai wani asiri da ake na kurciya. Idan ana son mutum ya bar ƙasa ko ya bar gari ko ya bar wurin aiki, akan samu kurciya ko tantabara. In aka samu kurciya ko tantabara, za a yi mata wannan asirin a ɗaura mata a jiki. To insha Allahu Rabbi idan wannan kurciyan ko tantabaran Ta bar wannan gari, duk garin da ta koma, to wannan mutumin hakan nan ya bar wannan gari kenan ko ya bar wannan ƙasa kenan, har sai ranan da wannan kurciya ko wannan tantabara ta mutu. In za ta ƙara shekara 100 a duniya, to haka zai ƙara shekara 100 ba tare da ya dawo inda yake ba. Kuma saboda tsabagen rashin imanin mutane, suna yin irin wannan asiri har gobe. Dan akwai irin wannan asirin da kwanan nan ma na gan shi a social media, wanda aka samu wani mara tsoron Allah ya gabatar da irin wannan asirin. Bari ma ku ga yadda lamarin ke kasancewa.
Juyo, juyo haka. Laya guda biyu a jikin wata tantabara muka gani a cikin gidanmu. Juya ɗayan layan mu gani.
Gashi nan.
Gashi. Subhanallahi.
To ‘yan uwa, kamar yadda kuka gani, lallai ilalla wannan rashin imani ne. Allah ya tabbatar da asiri a cikin Ƙur'ani. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru, sai ce yu'allimuna nasa sihira. Asiri ya ci annabawa ma, kada kai proud ka ce kai ka fi ƙarfin asiri ya ci ka. Wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u inna ma sana'u kaidu sahir wa la yuflihu sahiru haisu ata. Wani akan kujeran aikinsa ne zai ji in ya hau kan kujeran kamar ya hau kan wuta. Wani kuma wurin neman aure ne, ya ta neman aure, neman auren ya ƙi yiwuwa. To akwai matsalar sihiri ko matsalar asiri a tattare da shi. Wani kuma a'a, makaranta ne, sai ya je makarantan an yi karatu, an zo jarabawa ya ji baya gane komai. Wani kuma a'a, sana'a ne, daga ya taɓa kuɗin ya kuɗin suna lalacewa, ko kuma ya aje kuɗi bai san bai ɗauka ba, amma ya rinƙa zuwa ana ɗauke mai wannan kuɗin. Akwai sariƙul jinni, ɓarawon aljani. Sannan kuma har ila yau irin masu zama masu aiki, direbobi, bini bini za ka gani ka sai mota ta lalace, ko ka sai mota ta kamawa da wuta tana ƙonewa. To wannan ma akwai matsala na iska a ciki, akwai matsala na asiri. Ko kuma a'a, da ka sai ƙarfe kana fara hawan shi, ko da ka sai shi sabo ne ko Belgium, ka ga yana hayaƙi, ya kama hayaƙi alamun ya ci inji. To wannan shi ma duk matsaloli ne na iska da kuma sihiri. Ko kuma a'a, malami ne wanda yake koyarwa a makaranta, yayin da ya je makarantar zai koyar, ko boko ko islamiyya ko makarantar addini, yayi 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 abin da zai koyar ya ji ya ɗauke mai a kai. To kai ma malam, in dai ba field ɗinka ba ne, to ka bibiya wannan cibiya tamu, in Allah ya so yadda za a taimaka maka ta yadda za ka samu waraka game da wannan damuwar. Akwai hanyoyi da dama da ake wa mutum sihiri. Wannan kafa tamu, insha Allahu rabbi, in dai ka neme mu, duk inda kake a duniya, idan ka bi ƙa'idojin da ake bi, insha Allahu rabbi, za a gabatar maka da aiki cikin kwanciyar hankali da sauƙi ba tare da takurawa ba, insha Allahu rabbi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.